Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana, ina mana gaisuwa, assalamu alaikum. A yau 2 ga watan Shawwal, bayan sallan Idi da muka gabatar a jiya, muna godiya ma Allah da ya ba mu dama da kuma ikon da muka gabatar da wannan sallah cikin aminci. Jama'a, na yi amfani da wannan dama ne saboda in yi kira zuwa ga ɓangarori guda uku kamar yadda kuka gani a rubuce. A ɓangare na farko, ko da shike dangane da abin da ya shafi kisan gilla da aka yi ma 'yan uwanmu musulmai, sa'an nan kuma a abin da ya shafi jihar Edo. A na farko, muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya, kamar yadda ake ta kiranye-kiranye, mu ma muna daɗa nanatawa, muna kira. Shine gwamnati ta sani da cewa abin da aka zaɓe ta a kai bai wuce abubuwa guda biyar, daga ciki kuma mafi girma shine kiyaye rayuka na jama'a na al'ummanta. Walau ko musulmi ko ba musulmi ba, hakkin gwamnati ne dole ya kare ma kowane ɗan ƙasa abin da ya shafi rayinsa. Abin da ya faru a jihar Edo abu ne wanda dukkan wani mai tunani, mai nazari, ko da dabba ne aka masa irin wannan abun, ba ɗan adam ba, a ce dabba ne aka sashi aka masa irin wannan kisan gilla, wallahi dole zuciyanka sai ya raurawa, sai ka ji hawaye, sai ka yi kuka, irin yadda mutane ake sa su a wuta ana ƙona su suna ihu, amma wa'annan 'yan iska, 'yan ta'adda bai dame su ba. A gabansu wa'annan suke ihu, amma bai dame su. Suna daɗa, kamar yadda ake ƙara makamashi ma wuta a sa itace, haka suke ƙara tura wa'annan bayin Allah. So na farko muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya shine ta ɗauki mataki. Wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba kenan. Jama'a idan za su yi tafiya, sau da yawa hankalinsu bai kwance. Idan ka shafi, ka nazarci ɓangaren arewa, wani lokaci hankalin mutane bai kwance idan za su yi tafiya zuwa ga garuruwan arewa ta ɓangaren abin da ya shafi a arewa ta kudu, kidnappers da sauransu. Idan ka ɗauki kuma ka tafi hanyoyin kudu, ko a tsare ko a ci muku mutunci, in ma kun tsira da ranku kenan. Idan kuma ba ku tsira da ranku ba, haka za a kashe ku, a muku kisa na gilla. Abu na gaba shine muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Ku sani da cewa kai Abba Kabir Yusuf, an zaɓe ka ne kai ma ka kiyaye rayi na waɗanda kake mulka. Kar ku sake ko da wasa wannan abun ya tafi a banza kawai, ya tafi, jininsu ya zama hadaran, ya tafi a banza. Wallahi kar ku yadda, kar ku ƙyale wannan abun. Idan duniya za ta tashi akan jinin 'yan uwanmu mutum 16 ko 19 da suka rasa rayuwansu aka musu kisan gilla, muna kira zuwa ga gwamnati, ba sassauci, ba ɗaga kafa. Kuma ku dage gwamnan Edo ya zo har jihar Kano, ya zo kuma a biya diya, su fito su gwada mu ce mutane cewa abin ya dame su. Ba wai ya zama kamar iskanci ba, ya ce ma ai faɗa ne ta ƙabilanci. Ta ina ta zama faɗa ta ƙabilanci? Mutane sun je neman misali abin da za su ci, a kashe su kawai, an musu kisa na gilla a banza, kuma har yana cewa wai kisa ne ko faɗa ne na ƙabilanci. Ta ina ne aka yi faɗa na ƙabilanci? Ta ina? Saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano da girma Abba Kabir Yusuf, ku da wasa kar ku ƙyale wannan abun. Ba maganan wani a yi zallan kwamiti ba ne kawai a bar shi haka kawai, kwana 2, 3 shiru, wata ɗaya abu ya tafi kenan. Ba a ƙyale irin wannan al'amari. Ni da nake magana, I was a victim na irin wannan al'amari. An tsare mu irin wannan al'amari, mun gani a idonmu aka mutane aka kashe su suka rasa ransu, saboda Allah ya sa rayuwarmu na gaba ne. Kenan a Najeriya ba za ka iya tafiya ka yi yawo a ƙasar ka ba, ba za ka iya zagawa a ƙasar ka ba, ba za ka je duk inda kake so ka je a ƙasar ka ba, sai an nemi rayuwanka. Kuma wa'annan mutanen kudun da suke mana wannan abun, dukansu ga shagunansu nan a garinmu, ga shagunansu nan kusa da gidajenmu, ga sunan suna yawo tare a inda muke yawo.
Suna kasuwanci a inda muke kasuwanci, mun ƙyale su saboda mu addinin mu bata yarda da ta'addanci ba. Addinin mu addini ne mai tsari da ta baka dama ka gudanar da rayuwarka ba tare da tsangwama ba. Shi yasa ba mu tsangwami kowa ba, kuma dukansu sukan zo su yi dukiya ma sama da yanda 'yan jiha ma suke da dukiya. Ga sunan da yawa muna gani suna da dukiya sama da 'yan jiha, ba wanda aka zalunce shi, ba wanda aka masa wani abu. Amma sai mu idan muka je ƙasar su ba za su iya ƙyale mu mu yi rayuwa ba. Duk da ma rayuwar mutanenmu da suke zuwa can rayuwa ne suke na kaskanci, rayuwa wanda ba wani amfanu a cikinsa. Sun ƙyale inda suke mahaifarsu, sun tafi wani guraren da mafi yawanci rayuwa na kaskanci suke. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano, kar ku yadda a ƙyale wannan al'amari, kar ku yadda. Kuma mu tun a cikin salloli na ƙarshe da muka yi na tahajjud mun fara abin da za mu iya. Na farko shine mun fara alkunutu, kuma mun yi imani da Allah wannan abun ba zai tafi a banza ba, Allah kuma ya karɓa. Mun yi imani da haka da yaƙini, kuma za mu ci gaba da yi iya abin da za mu iya. Wallahi ba za mu ƙyale jinin ƴan uwanmu ya tafi haka ba. Abu na biyu, muna kira zuwa ga matasanmu na arewa. Ya kamata mu nutsu, mu gane kanmu, mu san me muke yi, mu gane kuma menene a gabanmu, mu gane cewa mu ne goben al'ummar nan matasa. Mu haɗa kanmu, mu san me muke ciki. Wa'ancan matasan na kudu wallahi sun san kansu a haɗe yake, sun san me suke ciki, amma mu kanmu ba a haɗe yake ba. Kullum mun bari 'yan siyasa sun mai da mu 'yan baranda a tsakani. Daga mu yaƙi wannan ya mu zagi wannan, sai mu ci mutuncin wannan. Ba za mu tsaya mu taimaki kanmu, mu taimaki al'ummarmu ba. Saboda haka muna kira zuwa gare ku, ba a yin ta'addanci irin haka. Ko da sun mana, mu jira mu ga abin da gwamnati da ta yi na ɗaukan mataki. To idan kuma gwamnati ba ta yi komai ba, ba abin da gwamnati ta yi, to za mu ga abin da ya kamata. Ai matasa ne da jini a jikinmu. Kira na ƙarshe shine ga Hausawanmu da suke zama a can. Ni na je kudu, na je camp a kudu, bayan camp na je wasu abubuwa a kudu, na gani yadda kuke rayuwa na kaskanci, rayuwan da ba daɗi a ciki, amma ba za ku dawo inda kuke a mazaunanku ba, ba za ku dawo jihohinku ba, ba za ku dawo local government ɗinku ba, ba za ku dawo anguwanninku ba. Kun tafi gurin da rayuwarku ba ta da daraja, ba ta da amfani. Kun je ana kashe ku a banza. Wasu ku wawaye in suka je, wasu su suke aiki ma karuwai, wasu su suke abin da suke yi kenan. Wasu kuma a kudu in suka je, bayan yankan facce, su yanke musu facce, su musu shara, su musu wanki, su musu sauransu, aiki na kaskanci. Ba wani aikin da kuke yi wani na amfanu. Irin gurin da kuke kwana kuke rayuwa guri ne na kaskanci wanda dabba ma in ka bar shi ya kwana a gurin wani dabban, wala baka kyauta masa ba. Amma haka kuke zama, ku je ku yi rayuwa a gurin, kuna ma jin daɗi, hankalinku a kwance. Kun kwabar da kanku, kun zubar da kanku. Kuma inda yanda wannan abin da ya faru, da za ku iya ɗaukan mataki, abin da 'yan kasuwan da kuke kai shanu da abubuwa can, kuki kaiwa, ba za ku yi ba. Haka za ku kai inda za a sake kashe ku a hanya, ba zai hana gobe ku sake kaiwa ba. Arewa ba a siyan dabbobi ne? Arewa ba a siyan kayan abinci ne? Me ya kunna mu da su ya kun je can ana kashe ku, an ɗauki rayuwanku bai da wani amfanin komai. Muna kira zuwa gare ku, ku sani da cewa kuna cutar da mu, kuna cutar da iyalanku. Duk abin da ya faru da ku, ba mu san ku ba, amma ku musulmai ne kuma 'yan arewa, sai mun ji abin ya soke mu. Wallahi summa wallahi, lokacin da na ga bidiyon nan ji nake yi inda zan haɗu da wani ɗan Edo, na rantse da Allah zan iya, amma ba za ku iya ba. Kun bari ana walakanta ku, kuna so ku sa mana ciwon zuciya. Wawaye kawai, shirme. Ku dawo kasan ku mana, ku yi kasuwanci. Ba abin da babu a kasan ku. Me babu a arewa? Sai kun je kudu kuna rayuwa na kaskanci, na dabbanci, ana mai da ku ba ku san me kuke yi ba. Saboda haka muna kira zuwa gare ku, ku san me kuke ciki. Wannan kisa na walakanci da ake yi, wannan ba shi ba ne na farko. An muku ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ba za ku yi hankali ba? A cikin ku ba wani mai halin hankali? Alaysa minkum rajulun rashid? Abu na ƙarshe shine waɗanda suka rasu, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma muna kira zuwa gare ku, Da sauran waɗanda suke rayuwa a can. Ba a tsayuwa haka kawai ka tsaya wani wawa jaki ya ɗauki ranka. Kuna jere, har mace tana zuwa tana dukan ku, ba wanda ya iya ɗaga yatsa. Kuma kun san kashe ku za a yi, za a walakanta ku, ana dukan ku da adda, kuna jere, ba wanda ya iya ɗaga yatsa. Ai wallahi, wallahi ko zan mutu, ba zan mutu haka kawai ba, wani jaki ya kashe ni haka kawai. Ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Wannan abin kar a yi tunani shine na ƙarshe. Wallahi ba za su ƙyale ba, za su ci gaba yi ɗaiɗaiku. To amma ba zai yi ku tsaya kawai a kashe ku haka kawai siddan kuna tsaye, kafin a ci galaban ku ba wanda ya iya taɓuka komai. Haɓa jama'a, dole ake mana wasu abubuwa. Ko da mutum yana da ƙarfi a kanka, wallahi in ka gwada ka yi retaliating, ka taso, wallahi Allah zai taimake ka. Amma mun tsaya kawai. Wannan abun na faɗa, I was a victim a Jos. An tsare mu, an yi ma mutanen irin wannan, muka taso, kuma Allah ya taimake mu, sojoji suka zo, Allah ya ƙwace mu. Amma ba mu tsaya kawai a ɗauki ranka haka kawai ba. Jama'a, kar mu yarda da irin wannan cin kashin. Allah ya shirye mu, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya samu dace. Wa'annan da suka rasu muna addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya kyautata makomarsu. Kuma gwamnati kada ta ƙyale, a biya iyalansu diya, kuma a ɗauki matakin da ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.